Tambaya an gama, daga wannan tambaya an gama.
An fasa magana
A'a, ai biyu kenan aka yi. Wannan na ƙarshe kenan, daga wannan shi na ƙarshe.
Na. Na.
Dan Allah tambaya kai tsaye.
Salamu alaikum. Dakta, kamar yadda muka kafa a wancan sharadi akan tambaya, kazalika shi ma wannan yana da wannan sharadi.
Sharadi, Yana da sharadi.
Ya zama muƙayyad. Tambaya kawai za ka a baka amsa.
Tambaya kawai za ka yi. Na.
Bayan wannan kana ƙara tambayar ka za ka zauna. A baka amsa shi kenan.
Shikenan. Shikenan. Na. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na.
A tambaya ta zuwa ga Sheikh Jamil. Mutum ne yake rayuwa ƙasar Kiristanci wanda ake kafirci na Kiristanci. Kasantuwar ba shi da ƙarfi, shi mai rauni ne. Ya halatta ya fito ya tsaya a matsayin shugaban waɗannan Kiristocin kuma ya ja mutane da wannan littafin nasu tattare da ana biyan sa albashi, kuma na rawaje wannan, yana tallata wannan Kiristancin? Yana buƙatar nassi daga littafin Allah ko sunnar Annabi alaihi salatu wassalam akan irin wannan aikin. Kasance kanka a ƙasar da baka da ƙarfi kuma kai shirka bismil maslahati wa darura, kuma a biya ka albashi, ka kashe a kashe ka.
Ya isa haka.
Yawwa. To alhamdulillah. Wannan tambaya yayi akan cewa shin wato mutanen da suke rayuwa ƙarƙashin gwamnati wacce take ta kafirci har ana musu albashi, shin ya halatta su ci gaba da wannan gabatarwa a ƙarƙashin Kiristanci ko? Kiristanci. Shi yana nan a cikinsu kuma ake musu albashi, ake bashi, yake kuma rayuwa a ƙarƙashin wannan, ko ya kashe ko a kashe shi ko a ƙarshe ya faɗa. To alhamdulillahi, shi Ƙur'ani da kuma hadisi, tunda na san ɗazu mun yi magana akan fahimus salaf. Fahimus salaf, salaf ɗin nan ba iya waɗanda suka gabata kawai su ne waɗanda ake kiransu da suna salaf ba. Akwai khalaf, sukan fahimci alƙur'ani mai girma kuma su yi bayani a kansa. Akwai wannan littafi na yawa gashi nan, luzumul wujub luzumul jama'a. A cikin wannan littafin bari ka fara kafa dalili tukunna kafin sai in bashi amsansa da kuma fatawan malamai na wannan zamanin. A saurara, a saurara. A wannan littafin ku saurara, a shafi na 285 ya ce manhaju ahli sunna wal jama'a fil aqida. Manhajin ahli sunna wal jama'a, mun san su ne musulmai saboda mu ba ma ƙungiya, ba ma kungiyanci. Ahlus sunna su ne wanda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Da ya kawo khasa'is ɗinsu ya ce wa ahammu usulu manhajihim fil aqida hiya, mafi kyawun manhajin su a aqida ga sunan kaman haka. Na farko ya ce hasruhum li masdar talaqqi fi babil i'tiqadi ala kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallam. Sukan takaitu wajen fahimtar rayuwa da addinin su akan Qur'ani da hadisi. Duk abin da ya zo musu wanda baya cikin Qur'ani da hadisi, to biyo da ka ji hanyar da suke bi su warware shi. Na biyu sai ce ihtijajuhum bis sunnati sahiha fil aqida, sukan kafa hujja da wato ainihin ingantaccen hadisi a babin aqida. Wala yufarriquna fi dhalika bainal mutawatir wal ahad, ba sa tantance tsakanin hadisi mutawatiri ko kuma ahadi. Sai ya ce bayan nan ya ce wa ma warada fi kutubihim min al ahadith allati fiha maqal fala yuridunaha lit-ta'sil wa innama lil-istisna kama annahum yuridunaha bi asanidiha. Duk abin da kaga sun kawo shi a cikin littattafan su, da su kawo shi da isnadin sa, an wani an wani har zuwa gaba. Sai ya ce na huɗu, fahamuhum lin-nususi, fahimtan su akan nassi ala dau'i aqwali salafi salih, sukan fahimta gwargwadon yadda magabata na ƙwarai suka fahimta, ba wai yadda kai yau da ka zo ka fassara ba, ko kuma yadda kai kake gani ba a kafirai ne saboda haka kowa kafiri ba ne ba. Wa tafasirihim, da tafsire tafsiransu, wa ma naqala anhum, da abin da aka nakalto daga gare su. To wannan salaf din fahamin su shine khalaf suke bi, kuma ana kafa dalili a aqidan Ahlus sunna da khalaf. To sai mu dawo cikin fahimtar lajnatu da'ima. Tambayan da kai akwai amsan sa, ni bana son baka amsa.
Aya na ce ko hadisi?
A'a, ai na yi magana akan majar, kar ka mana magana.
Aya na ce ko
Na yi magana akan akwai aya a cikin mana, kai ba Ahlus sunna ba ne?
A saurara, a saurara, a saurara. Wannan tambayan da ya yi, ga amsanta nan. Aka tambayi Lajnatu Da'ima, gashi nan, fatawar Lajnatu Da'ima, mujalladi na 1 a shafi na 546. An tambaye su, shine tambaya na 7796. Aka ce musu: la'allakum ala ilmin bi anna hukumatana ilmaniya la tahtamu bid-din wa hiya tahkumu al-bilad ala dustur ishtirak fi tarbiyyati al-muslimin wal masihiyyun. Aka ce mai wahala labari ya kai muku, garuruwanmu suna amfani ne da tsari na ilmaniya, ba Qur'ani da hadisi ba. Almaniya, tsari irin na mene, na mene, na constitution, wanda a hakan muke cakuduwa wajen tarbiyya, ga musulmai ga arna duka a waje ɗaya. Wa hunaka yarid su'al: hal yajuzu lana an nusammi al-hukuma bi hukuma al-islamiyya aw naqulu innaha kafira? Aka ce to irin wannan hukuman da muke rayuwa ƙarƙashin ta, me za mu ce mata? Sai malaman suka ce za a kira ta, suka ce da a kira ta ne, sai bayan sun ce wa salatu wassalamu ala rasulillah, sai suka ce idza kanat tahkumu bi ghairi ma anzala Allah fal hukuma ghayr al islamiyya. Idan hukuman nan ta kasance ba ta hukunci da hukuncin da yake na shari'a, to ba da a ce mata hukumar musulunci ba. Sai aka ce musu to, sai aka sake tambayar su, aka ce musu to hal yajuzu lil muslim an yadliya bi sautin fil intikhabi wa hal yajuzu idla'a sautihi li salihil kufar? Shin ya halatta mutum ya fito takara ko ya zama yana aiki ƙarƙashin su, sai ya zo saboda masalih na kafurai ya zama yana gabatar da aiki ƙarƙashin wayannan? Sai aka ce a'a, la yajuzu taswit min almuslimin li salih alkuffar lianna fi dhalika ruf'a lahum wa izazan lahum li sha'nihim wa sabilan lahum ala almuslimin wa qadar dhalika wa lan yaj'al Allahu lil kafiri almuslimin sabila. Aka ce baya halatta mutum ya goya wa kafiri baya, ya je shi ya mene, yayi intikhabin sa a matsayin ya ci mene, ya ci shugaban kasa ko wani abu. To ga tambaya ta gaban nan, ita ce asalin muhallin shahidi. Na karanto muku wannan dan ku gane ne. Sai ya ce hal yuhramu alal muslim wan nasrani al musharaka fil amalin siyasiyya wa ijtima'iyya? Shin an hana wa mutum musulmi da krista, kaga irin tambayansa kenan, haka ne, da musulmi al musharaka fil amal, su yi musharaka a cikin aiki siyasiyan na siyasa, wa ijtima'iyyan da abubuwan gabatarwa na yau da gobe? Suka ce tajuzu musharakatul muslim, suka ce ya halatta musulmi yayi musharaka, ya halatta musulmi yayi musharaka lin nasrani, tare da wanda yake krista ne, fi ma la yukhalifu shara'i al-islam, a cikin abubuwan da ba su saba wa shari'ar musulunci ba. Saboda haka kai musulmi ne, gwamnan da aka tsayar a Neja musulmi ne, ka je ka masa mene, ka je ka masa intikhabi, musulmi ne, musulmi ne shi, kai ma kuma musulmi ne. In ji wa? In ji malaman. Ban ciro masa daga aljihuna ba ne, saboda a littafi ne, je ne mai karanta. Wannan kenan. Saboda haka wannan kenan. So saboda haka amsa ina ga wannan ya fito. A ba tambayan ka ba ne yayi. Yawa. So wannan shine tambayan, ina ga an gamsu. To alhamdulillah, sai mu je kan kiran waya ko? Na.
Malam Umar, an sawai duk wanda ya kira tambaya kai tsaye in ya tsaya maka wani
Eh, in ya tsaya zai yi abin nan. Yanzu za mu je zuwa ga tambayan waya ne. Za a kira ta biyar ko 10 za su yawa ko biyar, lokacin sallah ya ko sai a bar. To tambayoyi biyar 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 ko? Eh, to so wayanda suke nesa an buɗe waya. Na'am, a yi shida. Eh, ga uku nashi ma uku, ba damuwa. Eh, na gashi na ku saurara, za a amsa ne mutum uku uku. Eh, assalamu alaikum. Ku saurara, ga masu waya sun kira, ana saurara. Na assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna sauraron ka malam, daga ina kake kira?
Musa daga jihar Jigawa.
Yana kira ne daga jihar Jigawa. Na me tambayan ka? Tambaya aka ba da dama yi.
Ina so zan dan yi ƙarin bayani ne akan matsalar da yi magana.
Babu Babu ƙarin bayani, tambaya kawai aka ba da dama.
To ina da tambaya guda ɗaya.
To na'am, zuwa ga waye? Tambayan ka zuwa ga waye ne? Network ya sauke shi.
Gulun nan ne a ciki.
A MTN ne.
Ka sa wifi. Na mai wifi.
Na'am, ga wani ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dokta, barka da yamma.
Yawwa, barka dai malam. Tambaya aka ba da dama a kira. Kana kira daga ina ne?
A ina kira daga Sokoto, sunana Kwamarat Asalafi.
Na'am, to tambayan ka zuwa ga waye?
A ga zuwa ga Mamman na Suleja zai yi tambaya.
To bismillah, ina jin ka.
Na'am.
Ina son yi tambaya gare shi, ya san ka'idar da take ga malamai na cewa a ka'idar musulunci yanzu dole cewa sai an samu duk fassarar da za ka yi sai an samu magabaci salaf, cewa dole akwai salaf a kai, ko tun daga sahabi ko ya kama daga sahabi har zuwa yanzu mun nan. Sannan na farko, idan har ya ce ba a ɗaukan maganar magabata yanzu irin su Albani da makamantan shi, so shi a zuwa irin su Albani ya kore fahimtar su, shi ya ɗauko mu da tamu fahimtar da duka ba a taɓa samun wani masani mai ilimin da ya yi ta ba. In har ya ce ba za a ɗauka tashi ba, to kaga wannan ma tun ya dace a tsaye da tattauna, saboda kaga wani abu ne wanda babu ko ba ma magana a samu natija a kai.
Tambaya za ka yi, Faɗi tambayanka, ka shiga bayanin ai. Me ya tambayanka zuwa gare shi?
Eh, to tambaya ta gare shi, shin idan har dimokuraɗiyya duk wanda yake yin ta kafirci ne kamar yadda ya fassara shi, so me ya hukuncin wanda ya amfana da wani abu? Dama dimokuraɗiyya ita ta sama mana asibiti, ta sama mana jami'an tsaro, ta sama mana idan na taɓa ya ce ma zai iya kai ƙara ko a haɗu kotu, ya yarda da kotu, yana zuwa kotu. So tambaya ta, shin ya bani amsa kuma ta Qur'ani da hadisi kamar yadda ya ce dole sai nan, ba magana magabata ba, da irin nashi usulubin.
To. Shi kenan.
Aya da ta kawo cewa
Eh, shi kenan. Shi kenan, an ji tambayanka, ya haƙuri malam. Mai tambaya na farko, malam, zuwa gare ka. Ka ji tambayan ai.
Ya ce mai tambaya yana cewa me hukuncin mutumin da yake amfana da waɗansu abubuwa na wanda demokuraɗiyya ya samar da su kamar asibiti da sauransu, me hukuncin shi da kotu da 'yan sanda?
Amsa shine babu wani annabi daga cikin annabawa da ya zo face a cikin mushrikai ya tashi, kuma ruwansu yake sha, titinsu yake hawa, abin da suka amfani da shi suke amfani da shi yake amfani. So haka babu wani annabi da ya zo da wani abu daga wajen Allah ko zo da garinsa, babu. Na'am.
Kamar kotu, yayi magana kotuna da sauransu malam.
Kotu da asibiti da abun nan, hukumomi da sauransu.
Maganan kotu ya danganta abe tambatar wa ɗin ƙara za a kai ba, shi yasa ban so buɗe abin.
Hukuncin kotu ne ai kawai ana zuwa wajen ta.
To doka dai kamar da muka sha bayan, doka kala biyu ne. Akwai doka idariya, akwai kuma wacce take saba wa ta Allah, wanda mun sha bayani a kai. Yanzu akwai doka abin da ya shafi driving license, abin da ya shafi takardun mota, abin da ya shafi ka'idoji na gini, siyan fili, kaza kaza. Sai haka wannan ban saba wa addini ba. Kamar inda in ya shiga tafsirin Adwaul Bayan na Shankiti ya kawo athari ta Umar bin Khattab lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzo Allah ya gama rayuwarsa babu kotu, babu kurkuku, babu magana sunan ɗaukan sunan tasjilin sunan.
Na ji kamar ya ce aya ko aya yake buƙata ko?
Eh, yawa.
Hadisi yanzu yake son ka maka.
To, okay.
Hadisi a ba kai tambayan ba ai.
A'a, ni ai na ji.
A ba kai A ba kai tambayan.
Ya ɗan yi gyara ne. Ya ɗan yi gyara ne. Ya ce aya ne yake so.
Na'am.
Cewa yi aya yake so.
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi babu kurkuku, babu tasjil na sojoji da abin da suke yi. Sayyidina Umar da ya zo shi ya kayan wannan tsare-tsare na gwamnati. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da bin sunna mai khulafa urashidin, kuma Umar yana cikin su. Na wannan shine an san shi. Sai na gaba. Ya haƙuri da Allah, ba tambayar ka ba ne. Yanzu hadisin Umar din ba hadisi ba ne. A'a, ya fita ya waje ba. Ya waje, ya waje. Ku kai shi waje ba. Ku kai shi.
Ya ayi haƙuri ya.
A'a, sai ya waje. A'a, sai ya
Shi ne shugaba, in ya ce fita zai fita. To, jama'a suna ana kiran waya malam. Ku saurara. An ba ku dama, ku ba wa ‘yan uwanku dama don Allah. Assalamu alaikum. Ga wani yana kira, ga wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, malam, ana sauraron ka. Assalamu alaikum.
Wannan tambaya shi ne.
Iya tambaya aka baka dama kai, daga ina kake kira?
An mishi tambaya shi baya amsawa, Sai dai ku ku amsa tambaya, shi ba zai amsa tambaya ba. Duk tambayoyin da aka yi mishi ba wanda yake amsa mai kyau. Malam ya kamata a ce shi ma ya amsa tambaya kamar yadda kuma kuke amsa tambaya. Aya.
Tambaya kai yanzu tambaya ake so a maka, mutanen duniya suna kallo, za su yi hukunci tsakaninsu da abin da ke ransu. Saboda haka kai ka tambaye shi, me tambayan ka zuwa gare shi? Bai amsa ko na amsawa, wannan ba baka dama ba.
To.
Bar mutane su yi hukunci, suna kallo, masu hankali.
To ba damuwa.
To.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
To. Sauran mutum huɗu, bari mu jira kiran wani. Wani ma ya shigo. Assalamu alaikum. Ka faɗi sunanka da garin da ka kira kawai, sai ka yi tambayanka.
Sunana Muhammad daga ina kira da Kano.
To, Muhammad daga Kano, me tambayanka?
Ba zai ba.
Wa za ka yi wa tambaya?
Tambaya ta zan yi ta ne ga Muhammad bin Muhammad.
Na.
Tambaya ta shine, malam bai yi mana cikakken bayani ba na wanda ya tambaya kiran farko a baya. Ya yi tambaya akan cewa ne wanda ya amfana wani abu na
Wannan ba wannan ba
A Malam Muhammad, kana ji ba?
Dimokuraɗiyya. Na'am, kana tare da ni?
Yi tambayanka, al'umma suna kallo, ba ruwanka da tambayan wani, yi naka tambayan.
Abin da nake tambaya shine, Malam Muhammad bin Muhammad ya mana cikakken bayani, shine ya amsa tambayar me ya hukuncin wanda ya amfana ko kuma ya ɗau ƙara ya kai kotun da constitution ne ya gina ta, ma'ana gwamnatin kafirci ce, kuma shi a matsayinsa na musulmi me hukuncinsa?
Shi a matsayinsa na musulmi, ka ji tambayan malam, shikenan.
Ya amsa mana critical amma da hujja a Qur'ani ko hadisi.
Eh, okay.
To, har yanzu ba sa taƙaice abin, wani irin hukunci, sai dai a bashi tambaya a amke.
Ka amsa kawai, malam.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa alam tara allazina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih. Allah yake cewa baka ganin al'umman da suke riyawa zuciyarsu cewa sun yi imani da Qur'ani da littafan da aka saukar a baya, aka saukar a baya. Na'am, suka riya a cikin zuciyarsu cewa sun yi imani da Qur'ani da abin da aka saukar a baya, suna so su kai ƙara zuwa ga ɗagutu.
Bismillah malam, bismillah malam.
Suna so su kai ƙara zuwa ga ɗagutu. Allah ya ce alhalin mun umarce su su kafirce wa ɗagutu. Saka duk wanda ya ɗauka ƙara ya je kai wa ɗagutu, ɗagutu shine duk wata shari'an da za a yi wanda ba shari'an Allah ba, wanda ke cin karo da na Allah, to wannan me ya zama munafiki, ya fita a musulunci, saboda Allah ya umarce shi ya kafirce wa ɗagutu.
Ya dawo, zai ci gaba. Na. Okay, to ga wani ya kira. Ya dage. Sauran tambaya. Sauran tambaya uku. Yawa, ga wani ya shigo to. Assalamu alaikum. Malam, ka faɗi sunanka da sunan garinka, sai ka yi tambayanka da wanda za ka yi wa tambaya.
Sunana Suleiman Ahmad, ina kira daga Fatakwal. Zan yi tambaya zuwa ga Malam Muhammad bin Muhammad.
Tambayanka zuwa ga Muhammad bin Muhammad. Na'am, to ana jinka.
Tambaya na farko shine, menene fahimtar Malam Muhammad bin Muhammad akan ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin? A wannan gurin su waye mu'mine a wajen shi? Sannan tambaya ta biyu, subhanahu wata'ala na cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Menene fahimtar Malam Muhammad bin Muhammad akan wannan aya? Shi nake so.
Su ne tambayoyinka? Na'am.
Eh.
Shikenan. So mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam, gashi.
To, ya tambaya akan fahimta ko? Na'am.
Eh, me fahimta ka? Na'am.
Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma
Na'am, Allah yake cewa wanda wanne ya fara?
Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana
Ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'
Na'am. Allah yake cewa waye mu'minan ko? Yawa. A fahimta ta, tunda fahimta ta ya tambaya. Su ne wanda aka sauko da Qur'an lokacin suna, su ne waye? Sahabbai. Tambaya ta biyu shine me?
Man kafara
Man kafara billahi illa
Yawa, shine wanda aka yi masa mai ikrahi, kamar yadda aka ma Ammar bin Yasir, wanda ya ga ana shirka ya tafi inkarin shirka, aka yi masa duka, aka umarce shi dole sai ya kafircewa Allah. To wanda ya samu ƙarƙashin kanshi aka wannan ikrahi, Idan ya kafirci, shi ma Allah sai sa sharaɗi, sai ya zama zuciyarsa mai cike da imani, ba kamar wanda ya zo zaɓen APC har yana faɗa ɗan gidansu ba. Eh, kaga baba da ana rikici, shi APC zai, shi PDP zai yi. Wannan da Allah akwai a bani bayani nake ya ne ba an sauka ina a ba tambayar ku ba ne ba. Ba wanda ya tambaya a nan ba, ba wanda ya tambaya a nan a cikin ku. Na ko fahimta? Sorry, mai sauraro, ka fahimta? Sai Allah ya sa sharadi ko da maka ikrahi. Ikrahi shine sai ya zama dole inda aka ma Ammar bin Yasir, sai da aka azabtar da shi, aka yi mishi cewa in bai ba zai kafirta. To amma wa'annan wanda suke zuwa yau, uba yana PDP, baba yana APC, mata tana PDP, wani yana PDP, har a zo ana gaba, har a zo ana sare-sare, ana kashe juna, ko kuma da ƙarƙashin ikirahi. Ba jira za su yi wancan bature ya zo in akwai shi ba wanda ya ikirahi ya kakkashe su, amma tsakanin suke kashe kashe juna. Kuma ikirahi shi Ammar bin Yasir tsakani da Allah fitowa ya dinga ce mutane PDP, Muslim Muslim, kaza kaza. Inkari fa je aka yi same shi kuma ya ci duka. Amma malaman motoci ake saya musu, islamiyoyi ake gina musu, kullum sai sun je Saudiya, kullum kowane shekara sai an yi sai an je an addu'a, daga nan a zo a yabe shi da ƙarshen ikirahi ba. To na gama nawa, sai tambaya wani ya kira.
Sora tambaya biyu? Na, to. Assalamu alaikum, wake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na, wake tambaya? Ka faɗi sunanka da garin da kake da kuma mawala ka yi tambaya.
To masha Allah, sunana Muhammad Sani Zaria. Ina kira daga nan Kano.
Daga jihar ina? Na.
Ina kira daga jihar Kano.
Wa za ka yi tambaya?
Zan yi tambaya wa Malam Muhammad da Malam Muhammad bin Muhammad da kuma Malam Jamil.
To, bismillah.
Yawa Malam Muhammad bin Muhammad, da Allah tambaya ta shine faɗar Allah maɗaukakin sarki, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan ayar ka kawo ta kai istidlali da ita. Tana magana akan batanci kalma da Ammar bin Yasir ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ita ce, wani dalili ne ya baka dama ka ɗauki wannan ayar kai istidlali da ita kuma akan dimokuraɗiyya? Wannan ita ce tambaya ta ta farko akan shi.
Zuwa ga bari yayi wannan.
Wani dalili ne a Qur'ani da Sunna ya baka dama ka ɗauki wannan ayar kai istidlali da ita akan dimokuraɗiyya?
Sai tambayan ka na
Wannan shine tambayar Malam Muhammad bin Muhammad.
Sai tambayan ka.
Ina ga za a ansa ne ko in yi ta biyu sai in
Ka yi tambayan ka, yi tambayan ka. Za mu sauke ka sai a amsa.
Ok, to tambaya ta biyu, Malam Jamil, a manhaji na salaf na magabata, wace dama ce ta ba da damar a yi irin wannan muƙabalar a ce iya Ƙur'ani da hadisi kaɗai babu fahimtar magabata?
Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine tambayar da nake maka. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum.
Gaskiya ne. Da eh. To, assalamu alaikum. Ya, malam sai amsa tambayan sa sai ya.
Na'am. Sorry, ya haƙuri. Ya ke cewa man kafara billahi ko?
Na'am.
Wani dama ne ba ni dama in ɗauko ta in buga misali akan demokradiyya?
Na'am.
Na'am. Malam Jamil ya bani dama. Ya ce demokradiyya kafirci ne.
A'a.
Shi ma ya haƙuri.
Malam Jamilu ba manhaji ba ne. Ina da damar yi magana.
Ya ce wani dama ya bani, ai bai tambaye ni wani manhaji ba.
A'a.
To labarin nake bashi, to shikenan ya Riƙe, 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 a riƙe, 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 riƙe.
A to Allah ka ba da labari.
Daman da ya bani shine aikin da amma yayi, Allah ya kira shi kafirci. Demokradiyya ma kuma kun kira ta me? Kafirci. To shi sa aka haɗa su.
Allah ya samu dace. Tambayan da an ramma yayi daga Kano akan wannan muƙabalan da muka shirya shi akan fahimi salafi salih, zallan Qur'ani da hadisi babu fahimtar fahimin salafi salih, sai dai na yi magana da farko in ba ku manta ba. Haka ne? Ni wani magabaci ne cikin magabata ya taɓa yin irin wannan? Babu wani magabaci cikin magabata da ya taɓa yin wannan. Amma akwai abubuwan da akan yi su a babin jalbil masalih wa dar'il mafasid. Na yadda da sharuɗa da duk Muhammad bin Muhammad ya kafa su, ba wai wallahi dan ina son su ba.
Sai dai kawai dan maslaha mu fitar da wannan abun. Na san Allah ya kaddara yau sai wani abu ya faru, in Allah ya yarda. Matasanmu da suke ganin fahimtar da yake kai daidai ne, sun gani sa yi hukunci. Waɗanda aka ruɗe su da maganganu waɗanda ake ganin hujja ne, sun gani sa yi hukunci. Iya wannan nake ganin ya ishi in tsaya gaba ga Allah Maɗaukakin sarki. In Allah ya mun tsiye, zan iya ba wa kaina uzuri: ya Allah, na amince da haka ne, bani da magabaci, domin samar da maslaha wa al'umman musulmi, insha Allah ta'ala. Amma bani da magabaci akan wannan, na amince da shi ne a babin dole, a babu yadda aka iya yawa. Amma fahimu salih babu yadda za ka yi. Sai da na maimaita masa, na ce kana salafi ka ce za ka ajiye fahimtar magabata a kai, a ɗauki fahimtar zallan Ƙur'ani da hadisi, ka san wani tarko ne na daban. To amma na amince da shi, muka je a haka, ba dan komai ba me, dan yau ta faru. Kuma alhamdulillahi ta faru. Duk mai hankali alhamdulillahi sai ya hukunci a tsakani. Abin nan gama magana na ko ai ma an baka dama sai da ka jire alaji yawa. So saboda haka malam, sako ta isarwa duk musulman duniya, ba wani magabaci da ya taba irin wayannan muqabala alami alfaha akan kawai Qur'an, alkitabu was sunna, ba akan fahamus salafi salih ba. Amma ni na yi haka ne saboda mene? Saboda jalbil masalih wa dar'il mafasid. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Dan mutun kuɗa barna a kuma bayyana gaskiya, duk mai neman ta ya ganta ya hukunci wa kansa. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyinati. Allah madaukakin sarki ya fito mana da gaskiya. Wannan shine sauran amsan mutum ɗaya sai a kure yawa. Na malam, daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka faɗi sunanka da sunan garinka, kuma daga ina kake kira?
Yawa, sunana Yunusa Mustapha.
Wa za ka yi tambaya?
Sunana Yunusa Mustapha Hussein, kuma ina kiran ku daga nan Kura, jihar Kano.
Na to.
To kuma ni tambaya ta zan yi ta ne kai tsaye ga gare ka.
To, muna jin ka.
Yawa, to alhamdulillah, tambayar
Network ya sauke shi. Na bari wani ya shigo. Sauran kira biyu ne ko ɗaya dama? Okay. To bari wani sai ya shigo. Network ɗin ne yana ɗaukewa. Yawa, ga wani ya shigo nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ni magana da Alhaji Aliyu daga Katsina.
Alhaji Aliyu, daga ina? Ka faɗi sunanka da kuma wa ka yi tambaya.
Sunana Alhaji Aliyu Sabon Kuɗi daga Katsina.
Daga Katsina, na'am. Me tambayanka kuma wa za ka yi?
Malam, tambaya ta a gare ka zan yi ta.
To bismillah, muna jin ka.
Shi malam, ya halatta mai aikin ɗan sanda da soja bayan ba doka Allah muke karewa ba?
Na'am. Shine tambayan?
Shi ne tambayar wannan. Ya halatta mai aikin ɗan sanda da soja da road safety da menene bayan kuma mun san demokradiyya muke karewa, ba doka Allah ba?
Ni yake tambaya. Na'am. Wannan shine tambayanka?
Wannan shine tambaya ta.
To alhamdulillah. Na'am. Shikenan ko? Shikenan, tambayan sun cika. Tambayan malam shine, shin ya halatta a yi amfani da demokradiyya, okay, ku demokradiyya ake karewa ake faɗa ko? Cewa ya halatta a yi aikin ɗan sanda da soja bisa kare demokradiyya ake karewa? To ban sani ba ko shine yake kare demokradiyya. Abinda na sani, 'yan Najeriya suna shiga aikin 'yan sanda ne da aikin soja waɗanda suke da ilimi na addini, dan da su ake magana. Jahili mun yi ittifaki da mu da waɗannan duka ba a ba su uzuri cikin bayanan da malam yayi. Ana ba wa uzuri wa hadisun fil islamu da wanda yake kawai bai ma karatu ma bai kai mishi ba. Ban yi tsammanin akwai ɗan Najeriya da ya itikadi, ya yi imani da yana cikin gari ana karantar da shi akan demokrasin da ake yi wa a cikin Najeriya, demokradiyya ne da ya yarda da ita tafi masa Qur'ani da hadisi, kuma na jin daɗi a cikinta ba. Ko a cikin ku anan ku akwai? Idan da ka mana tsiye yalla da kristocin Najeriya, ka ce musu wannan constitution din suna jin daɗin sa, shi ya kamata ya jagorance su, me za su gaya maka? Suna jin daɗi? Tare ake kukan, tare ake murƙusa, ko kuma ba tare ake murƙusa ba? So saboda haka Ban yi tsammanin mutum mai lafiyayyen hankali a Najeriya da irin wannan mulkin democracy da ake cikinta, da take cike da diktatoriyanci, ya ce wai wannan tafi masa Qur'ani da hadisi kuma ita yake fatan ta jagorance shi domin ta kai shi gaba ba. Ban yi tsammanin haka ba. Mai lafiyayyen hankali dai da ya taso a binni ya je yi karatunsa, balma a ofisoshin in ka je hiran zagi ake koyi hiran yabo. Mu faɗa wa kanmu gaskiya, hiran zagi ake a ofisoshin ko hiran yabo? Hiran yabo, hiran zagi ko? Wannan hiran zagin ba shi zai tabbatar da cewa demokrasi ya kamata a yi amfani da ita kuma 'yan Najeriya su yi kudurinta ba. Wannan kenan. Hukuncin aikin 'yan sanda, mutum ya shiga wani aiki da manufan ya ɗauke ne? A ɗayan yana yi ko? Na mutum ya shiga wani aiki da manufan domin ya samu gyara, wannan ya inganta a cikin asar ingantacce. Umar bin Khattab a lokacinsa akwai ɗaya daga cikin sahabbai da aka zo an je yaƙi, aka zo aka yi a tunkuɗa gate wanda za a shiga, kafirai sun yi tunga, ya ce a cicciɓe shi a tura shi a kansu ya samu dama ya kashe wanda zai kashe, ya samu dama ya buɗe wannan ƙofa. Me sunansa? Barra bin Azib. Wannan ya gwada shiga cikinsu su kafirai ne tsantsagwarya. A lokacin da malaman addinin musulunci a Najeriya suka karantar da kai, suka wanke kwakwalwanka, ka san abin da zai kai ka wannan aikin, ka san idan ka je kai musulmi ne za ka saka uniform ɗin. A shari'ar musulunci akwai jihadul bugati, sun ɗaga mana hankali, 'yan bandit, 'yan kidnapping sun samu a gaba, kuma akwai yaƙin su a shari'ar musulunci. Sai ka sa uniform, sai ka ɗauki kuduri saboda baka da hanya sai ta wannan hanya, sai ka je kana jihadul bugati, sai a ce maka kai kafiri ne? Ba kai aka tambaya ba, ban sa ma baki ba. Yawa. Saboda haka lokacin da mutum ya je ya kawar da wasu kafurai a can domin ya kawar da barna, ya yi daidai kiyasinsa da wannan abin da Barra bin Azib ya yi da ya kansu, ya kuma zo ya buɗe ƙofa musulmai suka shiga. Saboda haka mutanen da suke shiga aikin police, aikinmu ne mu karantar da su addini, su fahimci addini su shiga aikin. Aikin soja, su fahimci addini su shiga aikin. Saboda haka duk wanda ya shiga aikin domin ya yi gyara da niyya mai kyau, yana aikinsa yana dacewa da irin aikin wa Barra bin Azib. Ba inda za a yi ya zamo kafiri sai idan ya yadda demokrasin nan ita daidai take da shari'ar musulunci, ya yi itikadinta, itikadin a cikin zuciyarsa ya tabbatar da cewa ita ya kamata ta jagoranci al'umman musulmi, ba wani ba, ba Qur'ani ba. Kafin tukuna sai masa itilakin to ka je ka shiga aikin kai kafiri ne, tunda kana da wannan a cikin zuciyarka. Amma idan babu wannan, ba mu da daman da za mu iya kafirta shi, sai mun sa shi a cikin dawabidu takfiri. Za mu masa abu na farko, mu duba me ya kai shi, yana da tawili. Idan mutum na da tawili akan hukuncin da ya hau, ba a kafirta shi, ba a kafirta shi. To wannan shine hukuncin aikin dan sanda, shine hukuncin aikin soja a ƙarƙashin gwamnatin da ba a gudanar da ita a irin gwamnatin kafirci, kuma ba ka da hanya ta kusa ko ta nesa da ka isa ka saukar da aya a yau ka kafirta mutum da irin wannan, matuƙar na da tawili. Wannan shine amsar tambayan. Ina fatan, ina ganin ai saƙon ya isa. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shikenan ko akwai bayani? An kace kawo da ka yi bayani kenan ko shikenan yanzu? To
Shi ko ba zai wani dan dauraya
za mu zo mu daure ba wani Allah ka koma gida ce ne. Na'am, to alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. To dama abin da muke ta gudu kenan, shi za ku ga tun ɗazu muka tsaita abin haka. In aka ce za a buɗe, za a yi ta abin da ya faru ya faru. In aka ce kowa ya kawo maganan wani wani, to abin da zai duk abin da ake gudu kenan. To alhamdulillah, Malam Jamilu, Allah saka maka da alkhairi, ka yi ƙoƙari sosai. Za mu mutane sun nima a yi ne saboda me? Saboda jama'a. Ba a yi ba saboda kai muka yi ba, ni saboda kai ne za mu iya yi me a tsakaninmu. An yi saboda
La, wannan shine ƙarshen wannan muƙabala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa bin Muhammad gaskiya, domin zahiri ya nuna cewa aƙidar sarɓaɓɓiya ce, kuma aƙida ce da za ta buɗe ƙofar fitina. Muna ƙara kira ga hukuma da ta sa ido akan wannan muƙabala don ta ga yadda ta kaya domin ɗaukar mataki. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.